Yau hakika muna cike da farin ciki a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center saboda samun ziyara da muka yi na manya-manyan malamanmu daga jiha daban-daban a wannan gari na Jimeta Yola, wanda kuma alhamdulillahi bayan zuwansu ta wata munasaba da ta kawo su, muka roke su su gabatar mana da karatu a wannan masallaci, kuma alhamdulillahi suka amsa muna. Cikin malamai da muke da su a wannan masallaci wanda su gabatar mana da muhadara akwai shi jagoran wannan tafiya tasu, wato Dr. Faiz Muhammad Bashir daga jihar Jigawa, wanda babban malami ne tun muna jami'ar Islamiyya ta Madina. Yana daga cikin yayunmu wanda Allah Subhanahu wata'ala ya sanya musu basira da hazaka da kuma son yi ma al'umma hidima. Dr. Faiz Muhammad Bashir, daga cikin baiwan da Allah ya masa shine akwai fahimta mai zurfi ta yaren Larabci, wanda ni shaida ne hatta su Larabawan kansu, ba wai Larabawa awam ba wanda ba su yi karatu, wanda suka yi karatu, amma sukan kawo masa abu na Larabci ya duba musu, balle kuma mu ƙananan ɗalibansu da ma sauran manyan malamanmu. Sannan kuma mutum ne wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba shi tsari wajen gudanarwa, wanda a jami'a ya yi aiki da wato ofisoshi da dama a jami'ar Islamiyya ta Madina, wanda daga ƙarshe har shine aka damƙa ma Wisal Hausa TV. Wataƙila da yawa daga cikinku suna ganin wannan a gidan TV ɗin tun tana ƙasar Saudiya shi yake jagorancinta, har Allah Subhanahu wata'ala ya sa suka dawo da ita nan Najeriya, aka kafa ta, aka mata babban santa a garin Kano, wanda kuma har yanzu tana existing, ana gabatar da wato karatuttuka da sauran al'amura na addinin Musulunci a wannan gidan TV. So Dr. Faiz Muhammad Bashir shine jagora, kana iya cewa founder na wannan gidan TV musamman a nan Najeriya. Sannan a halin yanzu mai girma gwamnan jihar Jigawa ya naɗa shi babban kwamanda na Hizba ta jihar Jigawa, wanda shi yake jagorantar waɗannan rundunoni, kuma alhamdulillahi suna gudanar da ayyukansu cikin nasara. Malam ya zo mana wannan gari, kuma insha Allahu ta'ala zai gabatar mana da karatu kamar yadda ya mana sallan Juma'a. Kuma na san da yawa daga cikin ku sun san ba wannan ba ne zuwansa farko a wannan masallaci. Malam ya taɓa kawo mana ziyara. Malam ya gama karatunsa tun daga digirinsa na farko har PhD-nsa a jami'ar Musulunci ta Madina. Saboda yanayin lokaci kuma na tabbata ba tsawaita za su yi ba, idan muka ci za mu taɓa ganganu da faɗan al'amura irin nasu malam, to lokaci ba zai bar mu ba. A tare da shi akwai ɗan uwa Dr. Mujahid Alhassan Sa'id Jos. Wannan suna shi ma na tabbata ba ɓoye ba ne daga cikin mafiya yawa daga waɗanda suke wannan waje, musamman shi babanmu wato almarhum Malam Alhassan Sa'id Jos, kowa ya san gudunmuwan da ya bayar wa addinin Musulunci, Allah ya gafarta masa. Shi ma ga shi Allah Subhanahu wata'ala ya albarkaci bayansa. Kowa ya san ɗan tarihi a Jos ya san cewa su Malam Mujahid da shi da yayunsa su Malam Ata da kaninsa Malam Hamza wanda mate namu ne a jami'a, suna daga ciki, da ma sauran 'yan uwansu suna daga cikin masu ba da gudunmuwa na musamman akan addinin Musulunci, musamman da iliminsu a cikin garin Jos da ma Najeriya gaba ɗaya. Kuma shi Malam Mujahid yana daga cikin alkalai na musabaka ta Ɗan Fodiyo na jihar Plateau, sannan kuma yana daga cikin alkalan musabaka na Jaizatu Sheikh Ali Al-Huzaifi da ake gabatarwa. Malam alhamdulillah ya yi karatuttuka a wajaje da dama, daga ciki akwai ƙasar Masar.
Da kuma nan gida Najeriya, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai ɗan uwa wanda bai samu fitowa ba saboda uzuri na mura, a ɗazu muna tare da shi a nan, shine Sheikh Abdullah Sakawi, wanda shine chairman na, ko kuma chairman na alkalai, shugaban alkalan musabaqatu Sheikh Ali Al-Huzaifi da ake gabatarwa. To ya ba da uzurinsa saboda rashin lafiya na mura da ba zai bar shi da dama ya zo ba. So waɗannan su ne malamai da muke tare da su a nan. A ɓangaren dama kuma kuna ganin shigowan ɗaya daga cikin malaman wanda shi kam ɗan gida ne a nan, wato Sheikh Dr. Abbas Muhammad. In ka ga dama ka ce Jimeta, in ka ga dama ka ce Hong, in ka ga dama ka ce Kano, duka Mala Abbas al-ma'ruf la yu'arraf, shahararre ne, sananne ne a wajen ku, musamman a wannan masallaci mai albarka, da kuma gudunmuwansa da yake bayarwa na karatuttuka a social media. Aboki ne a wajena, mun yi karatu da shi a Jami'ar Islamiyya ta Madina, tare muka tafi. A shekarar da za mu tafi shi ta muna hidima a Kano, wanda kusa yana daga cikin ni lokuta na farko-farko na shiga na Kano, har Allah subhanahu wa ta'ala sa muka kammala muka tafi Jami'ar Islamiyya ta Madina tare, kuma ya kammala karatunsa a Kwaletul Qur'an. Yanzu dai a taƙaice Malam Abbas shi ma doctor ne, kuma lecturer ne a University ta BUK da take Kano. So waɗannan su ne malamai da muke tare da su a nan wanda suka samu halartowa wajen wannan karatu. La'alla idan wasu suka ƙara so, insha Allah ta'ala ba zai hana gabatar da su ba. So dama shi Dr. Faiz Muhammad Bashir shi ne wanda zai gabatar mana da karatu. Su kuma sauran 'yan uwa sai su yi ta'aliki ko na minti 2 zuwa 5 insha Allah ta'ala, sai mu tashi saboda mafiya yawan za su kama hanya gobe da sassafe insha Allah ta'ala. Akramakallah, tafaddal mashkuran ma'jur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومولانا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Bayan haka, yan uwa masu albarka da muke tare a wannan masallaci a wannan yammaci, ina muku salama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya alal hakika abu ne na farin ciki ya zamto cewa kullum Allah ta'ala yana haɗa mu akan alkhairi, akan faɗakar da juna, akan nazari da tintintini akan abubuwa da suka wajabta akan mu na addininmu da rayuwarmu. Wannan alkhairi ne mai tarin yawa, ba haɗuwa a gurin da ya kasance na saɓan Allah ba, ba kuma gurin da ya kasance na ɓata lokaci na rashin amfani ba. Don wannan lokacin da muke da shi ya komai tsaduwa cikin rayuwarmu, kuma duk lokacin da ka yi asara a rayuwarka baka amfana da shi wajen wani abu na neman yardar Allah ko wani ci gaba rayuwarka ba, to lallai ranar alkiyama za ka yi nadama akan wannan lokacin. Dukkanin mun san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana cewa lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Babu wanda kafarsa za ta gushe daga gaban Ubangiji ranar alkiyama har sai mai tambaye guda huɗu. Daga ciki akwai tambaya guda ɗaya da ta shafi komai da komai, shine an umrihi fi ma afnahu. Allah zai tambaye ka akan rayuwarka, akan me ka karar da ita. To wannan malamai da yawa suna fassara cewa za ka yi bayani minti minti, sakan sakan, awa awa na dukkanin rayuwarka mai kai a ciki. Ahsahu Allah wa nasuhu, Allah ya ƙididdige komai, kai kuma kamanta. To a ranar za ka ga cewa duk lokacin da ka bayar da shi wajen neman yardar Allah, to ka fi kowa farin ciki da wannan lokacin. Duk kuma lokacin da ka sarayar da shi wajen saɓan Allah, to ka fi kowa tashin hankali da baƙin ciki akan wani lokacin.
Hakanan shi ma lokacin da kai asararsa wanda baka mori komai a ciki ba, baka yi saban Allah ba, amma kuma baka amfana da wani lokacin ba, to shi ma za ka yi nadama da bakin ciki a kansa. To lalle dole mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara farin ciki duk lokacin da Allah ya ba mu dama ta mu haɗu da juna, ya zama cewa wani abu muke yi wanda zai mana amfani, kuma lokaci ne da muka tabbatar ba za mu yi nadama akan cewa mun ɓata shi a banza ba. To Allah ya sa mana albarka a cikin lokacinmu. Duba da cewa dai wannan lakcar ba shirya mata aka yi ba, mu mun zo ɗaura aure ne da niyyar mu yi mu tafi. Malam ya tare mu ya ce lalle sai mu hau mumbari. To aka hau mumbari aka ɗan jagwalgwala huɗuba. To wasu daga cikin 'yan uwa suke ganin cewa topic ɗin da aka yi magana akai na tarbiyya yana da matuƙar muhimmanci, kuma yanayi na lokacin huɗuba bai ba da dama an faɗaɗa bayani akan tarbiyya ba. Illa iyaka abu ɗaya aka yi bayani akai shine muhimmanci da falala ta ita tarbiyya ɗin. Kusan duka abin da muka faɗa a huɗubar bai wuce haka ba, amma ba a yi magana akan ita kanta. To yanzu an zaburar da kai, an nuna maka cewa lallai ka je ka tarbiyyantar da 'ya'yanka maza da mata. To ya za ka yi musu wannan tarbiyya? Menene abin da idan ka yi za a ce eh, ka yi tarbiyya? To da buƙatar a ɗan ƙara ɗan fito da wasu abubuwa wanda Allah ta'ala ya sare don ya zama cewa an ɗan samu guzuri, ba kawai a zaburar da kai a nuna maka muhimmancin abu ba ko a nuna maka ya za ka yi shi ba. To magana kan tarbiyya gaskiya tana da faɗi, kuma saboda faɗinta ma har karatu ake na musamman a kanta a jami'o'i. Ko mu a Jami'ar Musulunci ta Madina akwai ɗaliban da suke zuwa irin yadda ake shekara 4 ana karatu a fannin hadisi ko fannin Alƙur'ani ko fannin Larabci. To akwai waɗanda su kuma wannan shekarun suke yi kawai akan fannin karanta ilimin tarbiyya. To kun ga ashe ba ƙaramin magana ba ce, inda za a ce a zaunar da kai a cikin aji a yi ta kawo maka malamai kala daban-daban a shekara ɗaya ɗaya har 4 ana zuba ma karatu, kuma duk akan tarbiyyar ake yi, kuma ba gamawa aka yi ba. To ka san ashe abin yana da yawa. To kenan tarbiyya ba abu ne wanda za mu iya cewa a wata lakca ɗaya ko lakca biyu za a iya yin duk abin da ya kamata ba. To amma dai ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, duk abin da ba za ka iya cewa ka riske shi gaba ɗaya ba, to kuma za ka ce ka bar shi gaba ɗaya ba. To duba da mahimmancin tarbiyya, yana da kyau a ce duk inda muka samu dama a ringa sako magana a kanta, saboda da yawa daga cikin matsalolin da muke fama da su a cikin al'umma, idan ka yi nazari mai kyau za ka ga gaskiya suna da alaƙa da tarbiyya. Mukan yawan tattaunawa da abokai cewa misali yanzu sau da yawa muna kuka da yanda tsarin aikin gwamnati a Najeriya ya lalace. Wani lokacin sai a ce ai saboda waɗanda ake ɗorawa kan mukaman ba su dace ba. In ka tambaya me yasa ba su dace ba, in ka tambaya me yasa ba su dace ba, galibi amsa da za a baka sai a ce maka ai saboda ba su da ilimi, ba su da ilimin abin da aka ɗora su a kai. To ko ka yarda da wannan magana, kuma da ka matsa gaba sai ka ga ba haka ba ne. So ko da an baka wani amsar an ce maka saboda da yawa daga cikin waɗanda suke riƙe makamai na gwamnati ko suke jagorantar wasu sashe-sashe na gwamnati ba su da ilimi ne, shi yasa ba sa yin abin da ya dace. To in kai nazari sai gaskiya ba haka ba ne, saboda za ka ga a cikin waɗanda ake haɗa kai da su ake yin abin da yake za ka iya kiransa corruption ko ake abin da bai dace ba, za ka ga akwai wanda ya gama sakandare, kaga gwargwado yana da ilimi. Akwai wanda ya gama digiri, kaga gwargwado yana da ilimi. Akwai wanda ya yi masters, akwai wanda ya yi PhD, kuma a fanninsa in dai jaraba shi za ka yi, to ba za ka ce bai san fannin shi ba. So kaga za ka iya cewa majoratin wanda suke jagorantar ba wai jahilai ba ne. Idan ka ce rashin sanin ilimin addini ne yake sawa ake corruption a Najeriya, to sai ka ga an ɗauko malami, gawurtaccen malami wanda kowa yadda malamin addini ne, an danka masa ma'aikata, amma kuma yana yin corruption, ko kuma ana haɗa kai da shi ana yin corruption. To kaga kenan ba wai rashin ilimin addini ba ne. Duk abin da ka auna na dalilin da yake ja corruption ɗin nan, sai ka ga ba shi ne amsar ba. To ba mamaki in aka ce maka rashin tarbiyya shi ne matsala, to ina ga za ka iya yadda.
Rashin tarbiyya. To nan ne za ka fara tambayi wai meye tarbiyya? Saboda galibi shi Bahaushe aka ce mai tarbiyya, wani abu guda ɗaya a gurinsa shine tarbiyya, shine ladabi. Duk mutumin da zai zo ya ga dattijo tsuguna ya gaishe shi, to sai a ce a wani yana da tarbiyya saboda yana da ladabi. To in dai wannan ne tarbiyya, to zan iya ce muku ba wanda ya fi kowa tarbiyya a Najeriya irin 'yan ƙwaya. Saboda da kaga saurayi ya zo gabanka ya tsuguna har ƙasa ya gaishe ka babu dalili, to ni a guri na alama farko ce yana shaye-shaye. Galibi yanzu kaga matasa masu ladabin tsiya, to wallahi 'yan ƙwaya ne. To kun ga da wannan ne tarbiyya kawai, da kaga babba ka durƙusa ka gaishe shi, kai sumsum da kai, ka nunnuƙe, ka kakkame, ka riƙa tafiya da ƙyar har sai babba ya wuce, da wannan ne tarbiyya, to da zan iya cewa alhamdulillah duk 'yan ƙwayanmu suna da tarbiyya. To kun ga ashe ba wannan ne tarbiyya ba. So tarbiyya wani abu ne daban. Kuma da yawa iyaye a wannan abin da suke ɗauka tarbiyya shi kaɗai suka mai da hankali a kai. Daga sun ga yaro iyayensa suna zaune, daga iyaye manya su sun zauna, zai tashi ba gurin, sai a ce a wani akwai tarbiyya. In ana magana baya sa baki, a wani akwai tarbiyya. In ya ga babba zai durƙusa ya gaishe shi, a wani akwai tarbiyya. To a hankalin sai ya tafi nan, to sai su bar ainihin mai tarbiyya ɗin. To saboda ba dogon lokaci, kai tsaye zan iya ce muku abin da zan yi bayani a kai na tarbiyya ɓangare guda biyu ne. Ɓangare na farko, galibin mutane shi ma suna ɗauka an suka yi shi sun gama tarbiyya. To amma shi hakikatan yana cin tarbiyya ɗin, amma ko ba shi ne hakikanin tarbiyya a ilmance ba, amma dai yana cin tarbiyya tun da addini ma ya sa shi a tarbiyya. Kuma rashin yinsa yana sawa tarbiyyar da ake so ta ainihin ba ta samuwa. Akwai abubuwa guda biyu na kalmomi guda biyu na Larabci da wanda ya san Larabci zai iya fahimta su da sauri. Akwai abin da ke cewa ri'aya, akwai kuma abin da ke cewa tarbiyya. Ri'aya in zaka fassara ta da Hausa zaka iya cewa kamar reno. Reno ita ce ri'aya. To wannan kalma ta zo a cikin nasoshi na Alkur'ani, ta zo a cikin nasoshi na hadisi da yawa da ma'anar tarbiyya. Kamar hadisin da fi shahara cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kuma daga kalmar ri'aya aka ɗauki wannan kalma. Kowannen ku mai reno ne, mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi akan kiwon nan da ya bashi. To ita wannan ri'aya din a ilmance, ilimin tarbiyya, malamai sai suka zauna suka ba ta ma'anoni. Menene ri'aya? Abu kaza ɗaya, biyu, uku, huɗu su ne ri'aya. To amma waɗannan abubuwan da yawan mu su muke ɗauka su ne tarbiyya. Idan muka yi su to mun yi tarbiyya. Malamai suka ce abu na farko a ri'aya shine ar-ri'ayatul jasadiyya, reno ko kuma kiwo na gangan jiki ko kuma na jiki. Duk abin da jikinka yake buƙata idan ka masa, to ka kiwata shi, ka yi kiwo kuma ka yi reno, kuma yana ɗaukar ka yi tarbiyya ɗin. Saboda kalmar tarbiyya asali a Larabci tana nufin a ɗauki abu ƙarami a yi ta kula da shi har ya girma. A ɗauki abu ƙarami a yi ta kula da shi har ya girma. Kenan ka ɗauki ɗan abin shuka, gero ne ko masara ko dawa, ka saka shi a cikin ƙasa, ka zuba masa ruwa da taki, ka ba shi ruwa kwana ɗaya, kwana biyu, ya fito kaɗan kaɗan ya girma, kai ta ba shi ruwa har ya girma, to wannan sunan sa ri'aya. Ka yi reno, ka reno wannan abin ɗan ƙarami har ya girma. Kuma dai shi ne dai ma'anar tarbiyya ɗin. Kawai sai dai shin ita tarbiyya da ake magana wadda ake so ɗan adam ya same ta, wannan ɗin ita ake nufi koko ta wuce haka? To wannan kalmar shi yasa malaman ilimin tarbiyya suka raba biyu, suka ce ri'aya daban, tarbiyya kuma daban. To ita ri'aya sun faɗi abubuwa da yawa, zan iya gaya mana kamar abu guda uku zuwa huɗu wanda da yana ce ri'aya, wanda kuma da yawa daga cikinmu shi muke ɗauka idan mun yi tarbiyya. To amma kamar yadda na faɗa, su waɗannan abubuwan a ilmance ba su ne tarbiyya ba, su suna cikin ri'aya, amma kuma su ne foundation na tarbiyya. Idan ba su samu ba, to ita kanta tarbiyya ba ta samuwa. Abu na farko shine kamar yadda na faɗa, a ri'ayatul jasadiyya, renan jiki. Shine ɗanka ko ‘yarka ka reni jikinsa tun yana jariri, uwarsa a bata abinci mai kyau don ta ci ta samu ƙoshin lafiyar da jaririnta ma zai samu ƙoshin lafiya. Sannan in yaro ya an haife shi, shi kansa a kula da shi wajen shayar da shi, ya sha madara uwarsa mai kyau. In so samu ne ya zama ca madara nonon mahaifiyarsa ya sha, ba nonon kamfani ba, ba madara ya sha ta kamfani da ake yin ta a kamfani ba. Ya zama kuma duk abin da yake buƙata na ci da sha da ruwa Tun yana ƙarami ana kula da shi, ana ba shi haƙƙin sai yadda ya kamata, har ya girma, ya ci abinci mai kyau, ya sha mai kyau, ya kwanta a guri mai kyau mai tsafta, yadda ƙwaro ko dabba mai cutarwa ba ta iya cutar da gangan jikinsa ba. Duk wannan yana cin arri'ayatul jasadiyya. Kuma Allah ta'ala ya magana a kansa. Allah ya ce liyunfik dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Allah ya ba da umarni ya ce duk wanda Allah ya masa wadata ya kula da ciyar da iyalansa daga arzikin da Allah ya bashi. Ma'ana idan kai mai wadata ne, to kar ka ce zaka gana wa iyalanka azaba, ka ciyar da su abincin da mai ƙaramin ƙarfi shine iya ƙarfinsa. Idan kana da wadata a ci kaji a gidanka, to wajibinka ne ka samar da kaji a gidanka, a ci kifi, a ci nama, a ci shinkafa mai kyau. Haka Allah ya faɗa, liyunfik dhu sa'atin min sa'ati, wanda yake da wadata to ya ciyar da gidansa daidai wadatar da Allah ya masa. Banda almubazzaranci, kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha daga wadata da Allah ya muku, amma kar ku yi me, kar ku israfi. To duk wannan yana cikin ri'aya. Wanda ko ba shi da wadata, to Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah. Wanda kuma ba shi da wadata da za a ci kaji a gidansa, to ya dai ciyar. Allah bai ce ya zauna ya bara ba, aka ce falyunfik mimma atahu Allah. Kenan duk wanda ya fita nema Allah zai bashi. Kuma wajibinka ne ka ciyar din, tunda dai Allah ba zai hana ka ba, to kai ma kar ka hana. Sai dai in kai ne baka bi asbab na ka samu wani arzikin ba. Kuma abin da ya sa wannan ya zama yana daga cikin asasi na tarbiyya, duk yaronka ko yarinyarka idan baka bashi abinci ya ci ya ƙoshi a gida ba, to yunwa ba ta da hankali. Ina da aiko almajirai haka suke faɗa ko? Mu dai a Kano suna zuwa an suna bara su iya yunwa ba ta da hankali. Saboda me? Saboda idan mutum yana jin yunwa, to ba wai yunwa ce ba ta da hankali ba. Waye ba shi da hankalin? Shi din ne bai da hankalin. Duk wanda yake jin yunwa to hankalinsa fita yake a cikin shi. Shi yasa mai jin yunwa zai iya yin sata, mai jin yunwa zai iya yin shaye-shaye, mai jin yunwa zai iya zama ɗan ta'adda. Galibi yanzu matasan da ake amfani da su a ta'addanci da shaye-shaye ai yunwa ce. Duk yaron da ubansa ya iya bashi abinci ya ci ya ƙoshi, to zai wahala kaga ya ji ya shiga ƙungiyar 'yan daba ta unguwarsu. In dai yana ƙoshi a gida, to ba abin da zai kai shi ƙungiyar 'yan daba. Idan yana ƙoshi a gida, ba abin da zai kai shi ya shiga ƙungiyar Boko Haram ko ƙungiyar banditiri. In kaga mutum ya shiga wannan, to abin da ya ja shi har ya kai shi ya shiga wannan ƙungiyar, wallahi na farko yunwa ce, baya samun inda zai ci ya ƙoshi. Saboda haka za a zo a ruɗe shi a ce masa ai jihadi kake, ai kaza kake, ai kaza kake, sai je shiga. Saboda haka kenan ri'ayar jasadiya ta fuskar a ci abinci a ƙoshi wajibi ne, kuma addini ya tabbatar da shi kuma ya ba da umarni a kansa. To amma ba shine tarbiyya ba. Sai dai kamar yadda na faɗa, foundation ne na tarbiyya. In ba a yi shi ba, to ba za fa a samu tarbiyya da ake so ba. Daga cikin abin da ake cewa ri'aya akwai ar-ri'ayatu sihhiyya, kiwo na lafiya. Idan kana da ɗa, dole ne ka kula da lafiyarsa. In ya rashin lafiya, kai shi asibiti a duba lafiyarsa. Kuma tun ma kafin ya rashin lafiyar, ka kula da duk wani abu da zai iya faɗa, zai iya jefa cikin rashin lafiya. Dole na ci ri'ayar sihhiyya. In ana annoba a gari, ba za ka bar shi je ba. Kada ya je gurin wasan ƙazanta, gindin kwata, gindin ruwa, wanda zai iya ɗauko cuta ya sa jikin shi. Wajibinka ne ka kula da wannan. Shine ar-ri'ayatu sihhiyya, ka kula da lafiyarsa. Kuma wannan ma yana da asali a cikin Alqur'ani. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ka jefa kanka cikin abin da zai halakar da kai. Ka jefa kanka inda zaka samu rashin lafiya, ko kana rashin lafiya ka ki neman magani har ka zo ka mutu. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To wannan yana cikin ar-ri'ayatu sihhiyya, ka kula da lafiyar ɗanka da ‘yarka. Daga cikin ri'aya akwai ar-ri'ayatul ilmiya, kula da kiwon ilimi. Mutane da yawa suna ɗauka in ɗanka ya karatu to ya samu tarbiyya. To shi ma malaman tarbiyya sun ce karatu, ka sa ɗanka a makarantar firamare, makarantar sakandare, duk yana cikin ar-ri'aya, kiwo ne shi ma, kana koya masa ilimi. Na san mutane da za su yi mamaki su ce, ah, to yanzu wannan baya cikin tarbiyya, me to tarbiyya ɗin? Kowa zai buɗe baki na jiran wai me tarbiyya. To a wannan gaba barin ba ku wani misali in faɗi me tarbiyya, me ilimi. Misali yanzu idan ka zo da matashi ka ce maka bayanin yadda ake sallah, sallah addinin musulunci, zai gaya maka farillan sallah, rukunan sallah, wannan farillan alwala, farillan sallah, duk wani abu na hukunce hukuncen alwala da sallah ya haddace kuma ya iya, ya maka bayani tiryan tiryan, sai ka ji masha Allah. To amma baya zuwa sallah masallaci, baya zuwa me masallaci sallah. Yanzu wani yana da tarbiya? Ba shi da tarbiya, amma yana da ilimi ko bai da ilimi? Yana da ilimi. To wannan shine bambanci, yana da ilimi. Za kuma ka iya ka samu wani dattijo Shi kuma ka ci masa farallan alwala bai sani ba, farallan sallah bai sani ba, rukunan sallah bai sani ba, amma duk sanda ladan zai kira sallah yana ce masallaci, shi yake fara zuwa masallaci, za a yi sallah da shi. To wannan yana da tarbiyya ta sallah. Tarbiyya na kuma ta sallah tana da asali, ta yi mahaifinsa ne koya masa tun yana yaro. Mahaifinsa ya kama hannu sai to da shi masallaci tun yana ƙarami, yana masa haka, yana masa haka, har ya saba, ya zama cewa ba sai an ce wani lokacin sallah ya tashi ka tafi sallah ba, kawai jikinsa ya saba automatically lokacin sallah na yi tun ba a kira sallah ba, kawai jikinsa, ai adam jikinsa yana da agogo, agogon jikinsa zai gaya masa yanzu lokacin yin wani abu da ka saba yayi, kawai zai tashi tafi. To wannan shine tarbiyya. Saboda haka mutum zai zama yana da ilimin sallah amma ba shi da tarbiyyar sallah. Zai kuma iya zama yana da tarbiyyar sallah amma ba shi da me, ba shi da ilimin sallah. Saboda haka yanzu har iyaye mata da suke zaune a gida, wata uwar za ka ga ta kula da tarbiyyar sallah, da an kira sallah ta ce da ɗanta tashi ka tafi masallaci kai sallah, zai tashi ya tafi. Wannan in ya tashi ya tafi, goma ya tashi ya tafi, jibi ya tashi, haka zai saba. In kuma ita da kanta din tana sallah din, lokacin sallah na yi za ta tashi ta yi sallah, shi kuma ya ga ta tashi ta yi sallah, ya tashi ta masallaci ya yi sallah. Shi ma wani hanya ce ta koya masa tarbiyyar yin sallah. Kun ga ba ta da ilimin koyar da farallan alwala, farallan sallah, amma ta iya yi wa ɗanta mai tarbiyya akan ya saba da yin sallah. To ashe ita tarbiyya wani abu ne da ake gina ka a kai, ka saba da shi ta yadda zai zama maka al'ada. To wannan bambanci ilimi da tarbiyya kenan. To shi yasa malamai suka ce ka sa ɗanka a makaranta, ya je makaranta ya dawo, kullum da safe ka tashe shi ya je makaranta ya dawo. Abu guda biyu kake a nan, kana mai tarbiyya zuwa makaranta, sannan kana koya masa ilimi. Amma ta yiwu akwai ɓangarori na tarbiyya da baka masa, saboda haka ilimin daban, ita kuma tarbiyyar daban. Da haka kullum ya tashi da safe a masa wanka a ce tashi ka tafi makaranta, in dai ana masa wannan har jikinsa ya saba da makaranta, ta yadda ko babansa da babarsa ba ta tashe shi da safe sun ce tashi ka tafi makaranta ba, ya kai wani munzali, kila tun yana primary 1 2 3 kullum sai an tashe shi daga bacci, amma daga ya kai primary 4 ba sai an tashe shi ba, kawai da kanshi zai tashi da safe ya wanka, ya nemi abinci ya ci, ya kama hanya ya tafi makaranta. Abin ya zame masa jiki, kuma idan ya je baya guduwa. To wannan an masa tarbiyya zuwa makaranta. Abin kuma da ake koya masa a makaranta, ta yi ilimin kawai ake koya masa ba tarbiyya. Ana koya masa ya iya mathematics, ya iya English, ya iya kaza, ya iya kaza. A makaranta addini ce ya haddace hadisai, ya haddace Qur'ani, ya haddace kaza. Wannan ma ilimi sunan shi, amma ba lalle ya zama cewa tarbiyya tana tare da shi ba. To shi yasa malamai suka ware suka ce ar-ri'ayatul ilmiya ita kuma daban. Shine suka ce ka koya wa ɗanka ya iya karatu, ya iya rubutu, ya kuma iya cin jarabawa, ya kuma fahimci topic da ake koya masa. Duk wannan yana cikin ar-ri'ayatul ilmiya, ka kula da iliminsa. Amma ku gane abin da suka faɗa, koya karatu, rubutu, ya kuma fahimci abin da aka koya masa. Iya waɗannan su ake cewa ar-ri'ayatul ilmiya. Tare da cewa a ciki din za a iya samun wasu abubuwa na tarbiyya, kamar misalin da na bayar na ya tashi da safe ya je makaranta kullum, ya je ya dawo, ya je da ɗin aka yi ta masa har ya saba da wannan, to shi wannan ɓangaren shi tarbiyya ce. Amma shi karatun kawai, ya iya karatun, ya iya cin jarabawa, shi kuma na ri'aya ce, an koya masa yadda zai koyi karatu. To waɗannan duk ɓangarori ne na ri'aya. To da yawa iyaye sun fi takaituwa akan wannan, saboda wannan abu ne na zahiri. Kullum zai kula da cin ɗansa, tufafin ɗansa, shan ɗansa, abu inda zai kwanta, zai kula da lafiyar ɗansa, zai kula da cewa bai bashi ya ji ya cutar da kansa ba, zai kula da ɗansa yana zuwa makaranta, zai kula da ɗansa yana cin jarabawa, zai kula da siya masa littattafai. Duk wannan iyaye suna ƙoƙari akan wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, shi wannan malamai sun ce sunan ri'aya, ba shi ne tarbiyya ba, amma kuma tarbiyyar ba ta samuwa sai da shi. In dai ba ka yi wannan ba, to ba za kuma ka yi mai tarbiyya ɗin ba. So waɗannan su ne foundation na tarbiyya, amma fa ba su ne tarbiyya ɗin ba. Kar ka iya wannan ka tsaya. In kai wannan, kamar kai ne ka zo aka gina gida, aka tona foundation, aka fitar da falo da banɗaki da ciki da falo, aka ɗan yi ginin nan, aka zo aka yi DBC, aka fitar da position ɗin kowane gida, sai ka tsaya iya nan. To kaga baka yi gida ba har yanzu, amma dai ka yi foundation mai kyau, amma baka yi gida ba. To waɗannan duk suna daga cikin abin da ake kira da ri'aya. Kuma kamar yadda na faɗa, addini ya yi considering ri'aya kuma ya yi magana a kanta, duk da cewa duk hadisan da suke magana da lafazin ri'aya su duka biyun suke nufi, suna nufin ri'aya kuma suna nufin tarbiyya. To bari mu ɗan taɓa ɓangaren shi tarbiyya ɗin saboda lokaci. Malamai suka ce to ita me tarbiyya ɗin? Sai suka ce tarbiyya akwai abubuwa guda biyar wanda su ne tarbiyya. Na farko shine taghyirul qana'at, Canja wa mutum aƙida, ka iya canja wa ɗanka aƙida, zuciyarsa ya zama tana da wata aƙida da wannan aƙida ta zama ƙashi da tsoka a cikin tunaninsa, shine taghyirul qana'at, canja aƙida ko kuma canja tunani ko kuma canja almabadi ko kuma canja alƙiyam. So abu na farko na canja aƙida shine mu'takad ɗinsa ya yi imani da Allah, cewa shi bawan Allah ne, ya yarda Allah ne ya halicce shi, kuma musulunci addininsa ne, kuma Annabi Muhammad sallam annabinsa ne. Wannan ba su ake maka tambaya kabari ba, saboda shine tarbiyya ta farko, taghyirul qana'at. Saboda su wani qana'at din shine abin da kwakwalwarka ta gamsu da su, zuciyarka ta gamsu da shi. Idan babu su, to ba wani abu za ka iya daidai. Wanda ya yadda Allah ɗaya ne zai bauta gunki? Zai yadda ya koma Kirista ya ce Annabi Isa dan Allah ne? Saboda aƙida. Saboda ka riga an gina masa aƙida a zuciyar shi, cewa zuciyar shi da tunaninsa ya gina akan wani abu. To taghyirul qana'at. Kuma qana'at din abubuwa ne da yawa. Abu na farko, kamar yadda na faɗa, aƙida, aƙida ta addini. Shi yasa addinin musulunci ya gaya mana abubuwa guda shida da ya wajaba ka kudirce su a zuciyarka. Kana sauka daga ɗaya daga cikin su, musulunci ka ya rushe. Aka ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Abubuwa ne guda shida, duk suna cin qana'at. Qana'a ce ka gamsu cewa akwai waɗannan abubuwan, kuma ka gamsu cewa rayuwarka tana da alaka da su. Tu'mina billahi, imani da samuwar Allah, wa mala'ikati, ka imani yana da mala'iku. Saboda akwai wanda ya yarda akwai Allah amma bai da Allah yana da mala'iku ba, kun ga ba musulmi ba ne. A cikin atheist waɗanda suke inkarin samuwar Allah ai kala kala ne. Akwai waɗanda za su ce maka akwai Allah mahalicci amma ba shi da addini. So kun ga in ka ce mutum ya imani da Allah kaɗai, bai imani da mala'iku da manzanni da littafai da sauransu ba, kawai imani da Allah zalla, to baya sa ka zama mumini a gurin Allah, kai ba mumini ba ne. Saboda haka za ka iya zama ka yadda akwai Allah, amma waɗancan abubuwan da aka faɗa su baka yadda da su ba. So ƙana'ar ka ba irin ta musulmi ba ce. Saboda haka ba za ka yi abubuwa na musulunci ba. Wanda yadda akwai Allah mahalicci amma Allah ba shi da addini, ai baya bauta masa. Saboda shi da wanda ya ce babu Allah ba su da bambanci. To shi yasa addini ya faɗi wannan abubuwan guda shida baro baro, dole sai ka yarda da su duka sannan ka zama mumini. Imani da Allah, sannan imani da mala'ikunsa, cewa yana da wasu halittu banda mutane da aljanu, su ma masu hankali da yana ba su umarni kuma suna yi. Saboda a ilimin physics ba mala'ika. Su malaman science na zamani duk abin da suka haska da telescope ba su gan shi ba, to babu shi. So tunda suka haska, suka haska, suka haska, ba su gano mala'ika ba, kuma aka ce a masallaci ma akwai mala'iku, suka sa telescope suka haska ba su ko a ciki ba, to babu shi. Saboda haka ko da ya ce maka ya yi imani da Allah amma bai da mala'ika ba, to ba zai taɓa bauta Allah ba. Abu na biyu aka ce an tu'mina wa kutubihi wa rusulihi, ka yadda Allah nan mai mala'ikun nan kuma ya aiko manzanni a cikin mutane kuma ya ba su littafai, ka yadda da wannan, baka shaka a kansa, wannan ƙana'a ce. Sannan ka yadda da ranar lahira, ƙana'a ce cewa Allah zai tashi ka ranar alkiyama, ƙana'a ce. In baka yadda da ranar lahira ba, yanzu a cikin waɗanda suke intima'i zuwa ga musulunci akwai waɗanda ai ba su yarda da ranar lahira ba, kuma suna cewa su musulmi ne. Ba na so in kama suna, amma akwai aƙidan da idan kai zurfi to a gurin su babu tashi alkiyama. Sun yarda da Allah, sun yarda da manzanni, sun yarda da mala'iku, amma babu tashi alkiyama su a gurin su. Shi yasa suke barambaram, suke abin da suka ga dama, saboda ba su yarda za a tashi su musu hisabi ba. To kun ga wannan kana'ar da ba a gina musu cewa akwai ranar lahira ba, ita ta jawo suke saban Allah. Kenan shine tarbiyya, an maka gini a zuciyarka kai da za a tashe ka ranar alkiyama. Idan ka zo za ka yi sata, ka tuna cewa Allah zai tambaye ka ranar alkiyama, wannan kana'ar taka cewa za a tashe ka ranar alkiyama ita za ta hana ka yi sata. Amma idan ba ta gina a ranka ka yadda da gaske za a tashe ka ba, kana ganin abin yan dabaru ake maka, to baka da tarbiyya, baka da kana'a ta addini. Saboda haka wannan ginin ya zama na gaske a zuciyarka, to shine tarbiyya. To yanzu ku yarda da ni idan na ce muku da yawa daga cikin masu saban Allah suna da wannan matsalar. Da yawa daga cikin wanda suke wuce gona da wajen saban Allah, ƙarfin imani da lahira ne babu a zuciyarsu. To ba tarbiyya kenan. So yanzu kun fara fahimtar me nake nufi da cewa za ga mutum mai ilimi, mai kaza, mai kaza, amma yana cikin masu lalata muku ƙasa. Kuma aka bincika, wata fatawa ya ji a gurin wasu malamai suka sakwarkwata masa aƙida, ya zama cewa wannan abubuwa guda shirin da ake so mumina gina a kansu, shi nashi ba su da ƙarfi. Wallahi da suna da ƙarfi ba zai yi ba. Saboda haka wannan shine tarbiyya ta farko, wannan aqaid din su gina a zuciyarka. Sannan malamai suka ce daga cikin Taghyirul qana'at shine hatta na mabadi da kake mu'amala da su. Misali yanzu a shi ɗan Afirka, so da yawa abin da yake na zahiri kamar kuɗi, kamar tufafi, kamar gida ya fi muhimmanci akan abin da ke ma'anawi. Abu ma'anawi shine abin da ma'ana ce, ba ganin su ta kai ba. Kamar misali a ce a yabe ka, a ce wane ɗan gidan wane mai gaskiya ne, wane mai riƙon amana ne, wane ɗan gidan manyan mutane ne. Kawai wannan siffar da za a gaya maka, shi ɗan Afirka ka ɗauki kuɗi ka bashi, ko da za ka zagi uwarsa da ubansa ka ce masa ɓarawo, inda za ka bashi kuɗi to ya fi masa. Amma idan ka je ka samu da su suke da tarbiyya, za ka tarar wannan ma'anonin sun fi kima kan kuɗi a gurinsu. To wannan shi ake cewa mabadi. To shi ma dai yana cikin qana'at, taghyirul qana'at. Ka sawa mutum ya riƙa ji cewa akwai wasu abubuwa masu daraja waɗanda ba ganin su ake ba, ya gamsu kawai su ma'anoni ne a zuciyarsa, a siffanta shi da mai gaskiya, a siffanta shi da ɗan gidan masu daraja, a siffanta shi da cewa family ɗinsu babu ɓarawo, family ɗinsu babu mazinaci, family ɗinsu babu kaza, wasu siffofi. Ya yadda cewa shi wannan yaban da za a masa ya fi daɗin da zai ji idan ya yi sata, ya fi daɗin da zai ji idan ya yi zina, ya fi daɗin da zai ji idan ya yi ƙarya. Ya gamsu da waɗancan ma'anonin sun fi waɗannan abubuwan na zahiri. To wannan yana cin ƙana'a, mabadi kenan. Shi yasa zaka tarar a misali yanzu kamar Bature zai iya maka ƙarya. Shi ƙarya ba laifi bace a gurinsa, saboda ƙarya kawai dabara ce. Inda zaka gamsar da mutum ka masa yan ƙarya, ka gamsar da shi akan wani abu, to wannan ba laifi ba ne. Ba sa ɗaukar ƙarya a matsayin rusa mabadi. Amma a kama shi yayi ha'inci, ya an ba da kuɗi a sayi abu na ₦10,000, ya sai na ₦5,000, ya ɓoye 5,000, to shi wannan a gurinsa rushe kima ne a idan mutane. So ba zai maka wannan ba. Amma dan ya maka ƙarya ya yaudare ka, duk zai iya maka wannan. Saboda me? A cikin al'adunsu ita irin wannan ƙarya da yaudara ba komai ba ne. Shi wannan basira ce su a gurinsu, kana da dabara, ka iya dabara ka gamsar da mutum. So akwai abubuwa da zaka ga cewa al'adu suna bambanta. A wata al'adar abu kaza yana da muhimmanci, abu kaza ba shi da muhimmanci. So wannan da yana ɗan sarƙaƙiya, saboda abubuwa ne da yawancin kalmominsu na Larabci na fi haddacewa, so faɗarsu da Hausa yana ɗan bada wahala. Amma dai ina jin dai abin da nake so isar gare shi an fahimta, cewa taghyirul qana'at shine ka iya gina wa mutum tunaninsa, aƙidarsa da abubuwan da suke kamar morality ɗinsa sun gina a tunaninsa yadda ba wanda zai sauke shi da kan wannan tunanin. To wannan shine abu na farko na tarbiyya. Abu na biyu, malamai suka ce bayan taghyirul qana'at, suka ce sai kuma taghyirul ihtimamat. Ka iya canja wa ɗanka abubuwan da ya damu da su. Taghyirul ihtimamat. Ɗanka kuna zaune tare da shi, to ya kamata ka fahimce shi menene abin da ya fi damuwa da shi. Ka ya fi damuwa da kawai ya je ƙwallon ƙafa, ya fi damuwa da ya je kallon fim, ya fi damuwa da ya zauna ya ta chatting. Kullum shi ba shi da wani abu tangible wanda zai taimaki rayuwarsa. Kawai shi ihtimamat ɗinsa abubuwa masu ɗeba kewa. To ka iya canja shi daga wannan zuwa ya zama yana da ihtimamat waɗanda suke za su taimaki rayuwarsa. Abin da ya damu da shi kullum, me yake tunani, kuma kullum me yake a aikace, a aikace me ɗanka yake kullum. Idan ya tashi da safe, menene ihtimamat ɗinsa? Ya damu da ya je makaranta? Ya damu da ya kunna wani abu na ilimi ya saurara? Ya damu da ya je ya yi zumunci? Ko duk wannan baya gabansa? Kawai ya zama sha sha sha, kawai shi kullum ya kunna waya, ya kalli TikTok, ya je filin ƙwallo da ya mai ƙwallo, ya dawo gida ya kwanta ya bacci. Ba wani abu da yake da shi, wani schedule a rayuwarsa, me yake so kullum ya aikata, ba shi da wannan. Shine ihtimamat. To kai aikin ka matsayin ka na uba, ka iya canja masa ihtimamat, ya zama kullum da safe in ya tashi akwai wasu abubuwa da suka dame shi wanda yake ji in bai yi su ba baya jin daɗi. Ya zama kullum yana da wasu abubuwa da yake aikata muhimmai waɗanda su ne damuwarsa a rayuwa. Waɗancan ya ɗauke su a matsayin kawai abubuwa ne na ɗan shakata, na ɗan ɗeba kewa, amma ba su ne abin da suka dame shi ba. Ba hana shi ya kalli waya ba, ba hana shi ya kalli TikTok ba, amma kada zama shine ihtimam ɗinsa, damuwarsa. In za ka gane wannan, to duk hira da ka ɗauko, idan ka ɗauko hira ƙwallo, ka ji ɗanka ya fi kowa iya analysis. In ka ɗauko labarin 'yan fim, ka ji ya fi kowa sanin sunayensu, ya fi kowa iya bayanin fina-finai. In ka ɗauko labarin mawaƙan Najeriya, ka ji ya fi kowa sanin su. To nan ihtimamat ɗinsa kullum su yake kalla, kuma kullum su ne a tunanin shi. Amma da ka zo ka faɗi sunan malamai a garin su, za ka bai san su ba. Da ka faɗi sunan jami'o'in garinku, bai san su ba. Da ka faɗi sunan manyan makarantun sakandare, bai san su ba. Da ka kai hattana sunayen jagororin garin su ba, waye kwamishina na kaza, gashi kila dan jami'a ne, amma bai san su ba, zai iya gaya ma sunan kwamishinan state ɗinsu guda biyar ba.
Saboda bai damu da siyasar jiharsa ba. Ba zai iya gaya maka sunan manyan makarantu guda biyar a cikin jiharsa ba, saboda bai damu da harkar ilimi ba. Ba zai iya gaya maka manyan 'yan kasuwar garinsu ba, saboda shi ɗan kasuwa bai da wata kima a gurinsa. Amma da ka zo magana ɗan ƙwallo, da ka zo magana ɗan fim, da ka zo magana mawaƙi, duk ya san waɗannan. Saboda me? Saboda kullum tunaninsa a nan yake, lokacinsa a nan yake. So ka yi ƙoƙari ka canja tunaninsa daga waɗancan shashashin, ka da shi zuwa abu wanda ke serious abu. Ya zama da an faɗi 'yan kasuwa, ko shi ba ɗan kasuwa ba ne, ya san Alhaji wane shi ne babban ɗan kasuwan shinkafa a Yola, Alhaji wane shi ne babban. Idan ya san su, ai a haka ne zai fara bin tarihin rayuwarsu, shi ma ya zama irinsu. Amma idan ka bar shi kullum waɗancan abubuwan su ne tunaninsa, da su yake kwana, da su yake tashi, to su ne ihtimamat ɗin shi. To shi ne aka ce taghyirul ihtimamat, ka canja wa ɗanka me yake damunsa kullum, da me yake kwana, da me yake tashi. To idan kai wannan, ka mai tarbiya. Mun faɗa abu guda nawa kenan na tarbiya? Mun faɗa abu guda nawa? Abu guda biyu. Na farko muka ce me? Taghyirul qana'at, canja aqida. Na biyu, taghyirul ihtimamat, canja abin da yake damunsa kullum. Menene damuwarsa, da me yake tunani, me ya sani, su wane ne mutanen da wani ɓangare na ɓangare na rayuwa ne da ka tambaye shi zai maka bayani akan su. To wannan shine ihtimamat. Ai mutum ba zai bayani akan abu siyasan shi. Zaka iya samun matashi da ka zo ka buɗe maganar siyasa, duk manyan siyasar Najeriya zai iya maka bayanin su. Ai wani a national shine kaza, a kaza shine kaza. In ka zo su duk zai maka bayani, saboda kullum yana bin labaran su, yana bibiyan me ake yi. To wannan kaga shine ihtimamat ɗinsa. In ka zo ka ɗauko layin 'yan kasuwa, zaka ji wani a wannan layin zai maka feɗe maka biri har wutsiya. To kai ma ka riƙa gwada ɗanka a wannan ɓangaren, ka gane me ihtimamat ɗinsa, menene abin da ana hira yake jin daɗi kuma yake da information a kai, zai maka bayanai. To idan ka gane, sai ka auna wannan abin, abu ne mai kima wanda zai taimaki rayuwarsa ko shirme ne. In ka ga shirme ne, to a nan aikin ka yake. Shi da aka yi taghyir ihtimamat ɗinsa, ka canja tunaninsa daga waɗannan abubuwan da ba su da muhimmanci zuwa ga mu'amala da abubuwan da suke da muhimmanci. An fahimci wannan? Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Abu na uku, malamai suka ce sai kuma taghyirul maharat ko kuma bina'ul maharat, koya masa wani skill. Ya zama cewa ɗanka ko yana sakandare, to kar a ce kawai iya makaranta yake zuwa yana dawowa. Ka yi ƙoƙari ka ga me ya fi sha'awa na aikin sana'a. Ya iya ɗinki, ya iya kafintarin, ya iya gyaran waya, ya iya, ya samu dai wata mahara, wani abu wanda sana'a ce da iya dogara da kansa, a ce tun yana ƙarami ya saba da shi, yana yin sa aikace. To wannan shine taghyirul maharat. Kar a zo a ce ɗanka ya fi kowa iya turanci ajin su, ya fi kowa iya lissafi, ya fi kowa iya haddace formula ta physics, formula ta chemistry, amma in aka zo bai iya ɗinki ba, bai iya kafintarin ba, bai iya waldarin ba, kai shi kallon ma masu wannan sana'a ke ko su wulaƙantattun mutane. To ka cutar da ɗanka, ba shi da mahara, ba abin da ya iya. In ba taimakonsa Allah ya yi aka ɗauke shi aka jefa shi aikin gwamnati ba, ya zama yana ci da biro, to ƙarshe sai zama gashi da ilimin, amma saboda babu tarbiyya ta aiki, ba a horar da shi ya koyi aiki a aikace ba, to ba zai amfana da kansa ba, ba zai amfana da al'umma ba. To wannan shi ma yana cikin a ɓangarorin tarbiyya da ya wajaba iyaye su, ko mace ne ko namiji. In ya ce mace, ka duba menene sana'o'in mata, ko da local sana'a ce, kitso ne, ƙunshi ne, ɗan kayan kwalliya ne na mata, a ce yarka tana da wani abu na skill da ta iya tun kafin ta gama sakandare. To wannan yana daga cikin tarbiyya. Idan ɗanka bai iya ko ɗaya a cikin waɗannan ba, to baka mai tarbiyya ba. Abu na huɗu, malamai suka ce qawaidul alaqat. Ɗanka ka koya masa ya zai gina alaƙa da mutane, waye abokinsa, da suwa yake zama, da suwa yake hira. Kuma idan yana da wani aboki wanda yake yana cutar da tarbiyyarsa, kai da kanka koya masa shi da kansa ya iya yanke wani alaƙar, ya zama zai iya gina alaƙa, zai iya yanke alaƙa. Ka koya wa ɗanka ya iya zuwa yana gaida manyan mutane, ya iya zuwa yana sada zumunci, ai duk alaƙa ce. Bahaushe yana cewa sabo da maza jari. To ɗanka tun yana ƙarami, kar ka koya masa tsoron mutane. In aka yi baƙi, ka kira shi, wannan shine Alhaji wani, wannan shine Alhaji wani, gaishe su. Gobe baka nan zai tashi tafi kasuwa, ya je da kansa ya je gaisa da su, kuma baka san amfanin da wani alaƙa za ta masa ba. To shine malamai suka ce daga cikin tarbiyya akwai qawaidul alaqat. Ka koya wa ɗanka da wa zai alaƙa, ya san masu kima a rayuwa ya alaƙa da su, ya kuma san mutanen da alaƙa da su cutar da rayuwarsa take, daina alaƙa da su. Kada ya riƙa gina alaƙa akan sentiment kawai, yana zaune da wani ya iya ba da dariya, kawai shine abokinsa, amma ba shi da wani amfani a rayuwa. To kar ka bari ɗanka tun yana ƙarami a ce bai san da wa zai abuta ba.
Abu na ƙarshe shine malamai suka ce taghyirul qudwat, ka koya wa ɗanka da wa zai koyi. Taghyirul qudwat, duk ɗan adam yana da ƙudwa, yana da wanda yake burge shi, yana da role model. To ka tayu kana zaune da ɗanka, irin yadda ɗazu na baku misali ihtimamat, kai kila hamshakin ɗan kasuwa ne, su Dangote, su BUA, su wane ne, su ne manyan mutanen da suke burge ka. Shi kuma ɗanka ba maki su Ali Nuhu, su Rarara, su ne su suke burge shi. Kaga an samu matsala. Tayu kullum kana zuwa masallaci, wanda kake koyi da su su ne manyan malamai, malam wane, malam wane, malam wane, kai sha'awar su kake, kana so kai ma ka zama irin su ko ɗanka ya zama irin su. Amma shi ko ba maki kawai wani Michael Jackson, wani wane ne, manyan mawakan duniya wanda kai baka ma taɓa jin sunansu ba, zaka zauna da yaro ka ji yana jero maka su. Na zauna da wata yarinya karama, wallahi ne tana gaya mun sunayen mawakan kudancin Najeriya da ba taɓa jin sunansu ba. Ne za a ci mawakan Najeriya an kace da Davido ba wanda na sani. Ban ci hakan daidai ba ne, amma sai ga wata karamar yarinya da batun shekara 15 ba, na ji tana lissafo sunayen mawakan Najeriya, yan kudu ko ba yan bayan arewacin Najeriya ba. Ko ba maki babanta bai sani ba, saboda kullum akwai a hannunta tana suwaye role model ɗinta waɗannan mawaƙan ne. So za ka ga yarka tana shiga, baka san a gurin wa take kwaikwaya ba. Za ka ga ɗanka yana dressing, baka san a gurin wa yake kwaikwaya ba. To dole ya zama cewa a cikin tarbiyya ka dage ka san suwaye role model ɗin ɗanka, suwa suke burge shi. In malamin addini kake so ya zama, to kai ƙoƙarin kai ta tallata masa malamin addini. Da kaga wani clip na wani malamin addini, sai ka kira shi, a kaga wata lecture da malam wane, kaga wani clip na malam wane. Tun baya jin daɗi har zai fara bi, yana bi, har zai zo saba. In so kake zama ɗan kasuwa, kullum kaga wani sabon clip na Dangote, na BUA, na Alhajiwa, na Alhajiwa, na ɗauko ka nuna masa. A haka a haka zai fara ji cewa to wannan shine layin da nake so na bi. In so kake ɗanka ya zama ɗan siyasa, samu wani role model na 'yan siyasa wanda ka yadda cewa kana so ɗanka ya zama irin shi, ka koya masa ya fara bibiyarsa. So ma'ana dai taghyirul qudwat, ya zama ɗanka ya zama yana da ƙudwa, su yake koyi da su. In nace kuma ƙudwa, ina nufin da faɗinta. A addini ƙudwa mu guda ɗaya ne, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A rayuwa kuma koyan wasu abubuwa, ta yi akwai wasu mutane da kake so ɗanka ya koyi da su don ya zama irinsu, ta fuskar ko tattalin arziki ko ta fuskar wani abu na siyasa. Wannan ba laifi ba ne ka tallata masa su, amma tare da nuna masa ba a gurin zai koyi rayuwa ta addini ba. To shi yasa addinin musulunci ma ƙuduwa ita ce asasi. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kuna da abun koyi na gaskiya kyakkyawa tare da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan abubuwa guda biyar, na ga malam yana ta magana ko a ci gaba. To waɗannan abubuwa guda biyar, idan kai nasara ka gyara su tare da ɗanka, ka iya masa taghyirul qana'at, ka canja tunaninsa, sannan ka iya taghyirul ihtimamat, ka canja menene abin da yake damunsa a rayuwa, kullum me yake kwana da me yake kwana da me yake tashi, me tunaninsa, ka iya kuma taghyirul maharat, ka koya masa wani skill, ya iya wata sana'a ta hannu, ya kware da wani abu wanda zai iya dogara da shi, ka kuma koya masa qawaidul alaqat, ka koya masa taghyirul qudwat, ya san da suwa zai koyi, suwa ya role model ɗinsa. To waɗannan su ne tarbiyya. Idan ka gina ɗanka akan waɗannan, to da izinin Allah kai ka sallame shi, kuma za ka yi mamakin yadda rayuwarsa za ta canza cikin ƙanƙanin lokaci. Amma idan baka san menene abin da ake so ka kula da shi na tarbiyya ba, to za ka je kai wani abu ka bar wani abu. Tare da cewa kamar yadda na faɗa, ɓangaren ri'aya addini ya yi magana mai yawa a kansa, kula da haƙƙin iyali ta fuskar ciyarwa da shayarwa da makwanci, kula da haƙƙin iyali ta fuskar lafiya, kula da haƙƙin iyali ta fuskar wato aminci, kula da haƙƙin iyali ta fuskar wato hatta na tarfi, ya zama cewa iyalanka kana ba su lokaci na shaƙatawa, suna hutawa, suna fita guraren wasanni wanda bai saba shari'a ba. Duk wannan ɓangare ne na ri'aya, ɓangare ne na reno, ɓangare ne na tarbiyya, wanda idan baka kula da shi ba, lalle za a iya samun sakwarkwacewar tarbiyya. To muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, ya kuma sa mu iya tarbiyyantar da iyalanmu tarbiyya wadda take ta addinin musulunci, tarbiyya wadda ta inganta rayuwarmu. To na ganin dakata a nan. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan Dr. Faiz Muhammad Bashir kenan, babban kwamanda na Hizba na jihar Jigawa. Shi ya gabatar mana da karatu da yake cike da ɗimbin ilimi. Malam ya yi karatu da yawa sosai, amma da tarbiyya, ilimi na tarbiyya, wani lokaci haka yake Yake zaka ga wasu ba sa gane me ake faɗa. Don na fahimci based on body language na wasu, suna ɗan gyangyaɗi, an ɗan gaji da sauransu, ba a fahimta abin da malam yake faɗa. Amma majority, alhamdulillah, sun samu abin da suka amfana da shi a ciki. Kuma kamar yadda na gaya mana, ita nature ta wannan madda ɗin, wato ita tarbiyya, haka yake. Ilimi ne wanda yake da ɗan wahalan fahimtarsa a ciki. Ina tuna wata rana wani babban malami ana kiransa Sheikh Muhammad Hassan Waladu Dudu, babban malami ne, mutumin Mauritania ne. Ya zo jami'ar Taiba, wato an gayyata ta ɗaliban jami'ar Madina duka za a yi. Unwanin da aka bashi shine tarbiyya. So wanda akwai manya-manyan malamai da suke gaba da sauransu, amma da ya zurfi a ciki kusan sai ya zamanto mutane da yawa ba sa fahimta abin da yake magana. Muna zaune tare da wasu daga cikin zance malamanmu, Dr. Ibrahim Rijiyar Lemu da Malam Umar Sani, Allah ya gafarta masa, tsohon limamin wannan masallaci. Wannan ya kalli wannan ya ce, "Ni fa na fa ba daina ganewa." Wannan ma ce, "Ni ma na daina gane abin da ake faɗa." Daga ƙarshe dai muka tashi muka tafi. To amma alhamdulillah, malam ya muna wasu, ya faɗi abubuwa da dama wanda tabbas daga ciki ya ɗora akan huɗuban da ya yi ne yau. Akwai abubuwa guda biyu da idan muka tarkizi a kansu, to za mu fahimci asalin abin da malam yake magana a kai. Wato shine, wato ihtimami, abin da ka damu da shi. Za ka iya aunawa da karan kanka, kowa zai iya gane meye ne ya damu da shi. Malam ya ba da misalai da dama. Bari mu ɗauki abubuwan da muke rayuwa da su yanzu. Misali, ka auna da Alƙur'ani da Facebook, wanne ne ka fi damuwa da shi? Kai karan kanka ma kafin a je kan yaranka tukunna. So a nan za ka iya fahimta inda tarbiyyanka kai ma ya dosa. Shin Facebook ka fi mu'amala da shi a yini? Sannan me kake gani a Facebook? Ko kuma Ƙur'ani, kafofin Alƙur'ani ka fi buɗewa a yini? Wannan ka ba ma kanka wannan amsa. Shin ka fi ba da muhimmanci a karatun addini ne, ko kuma wani abu na rayuwa ka fi ba da muhimmanci a kai? Haka yaranka, ka fi mai da hankali a kan kaji suna buga turanci, ko kuma ka fi mai da hankali a kan kaji suna fahimtar addini? So idan ka ɗauki waɗanda, kai da kanka za ka gane menene ihtimaminka da me ka fi mai da muhimmanci a kai. Ko kuma yaranka, kamar yadda malam ya faɗa, shin idan ka kira su ka zo ka tambaye su ‘ya'yan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda nawa ne, waye da waye ne, za su iya gaya maka? Ko kuma a'a, ‘yan fim za su gaya maka? Ko in ka kira wani fim ka ce su waye da waye suka fito a ciki, shi za su fi gaya maka. Sannan idan sun samu wannan, ta wani hanya suka samu? Kai ne ka zo ka dasa musu abun kallo kuma baka ba su muhimmanci a gefen addini ba, baka kai su islamiyya ba, baka ɗauko malamin da ke karantar da su ba su fahimci menene addinin musulunci. So waɗannan kai da kanka ka yi kiyasi ma kanka, ka duba al'amuran rayuwa da al'amuran addini, sai ka ga to menene ka fi ba da muhimmanci a kai. Idan muka ɗauki wannan ma'aunin, so dukanmu za mu gane abin da muka fi ba wa muhimmanci a cikin rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu zamanto mun fi ba mu addini muhimmanci a rayuwarmu, saboda shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu don shi. Ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ba da abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwarmu ta duniya da lahira muhimmanci fiye da abubuwan da za su shagalantar da mu. Mun sani cewa babban musiba da muke ciki shine abubuwa, al'amuran da ya shafi ƙwallo. Wannan bai bar yaro ba, bai bar matasa, bai bar tsoffi ba. Wataƙila 'yan fim da aka ga ba kowa ya damu da su ba, amma harkan ƙwallo idan ka tara mutane 100 sai ka samu kusan 70 kowa ya damu da harkan ƙwallo. Ya san club na wane, ya san club na wancan, ya san club na wannan, ya san wane irin gol da ya sha a lokaci kaza. Amma in ka tambaye shi su waye ne suka yi shahada a yaƙin Uhud ko yaƙin Badar, bai sani ba. Kuma an taɓa annabi kaga yana nuna cewa shi ya fi damuwa da annabi, ko ba haka ba ne? So don haka dole sai mun zo mun gyara tarbiyyar mu. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Saboda yanayin lokaci, muna tare da 'yan uwa guda biyu, za mu ba su su ta'aliki ko su faɗa muna, su ba mu guzurin da suka zo da shi.
Na mintuna 2 zuwa 3, in ya yi yawa minti 5, insha Allah ta'ala. Zan fara daga hannun dama. Shi Malam Abbas, Dr. Abbas, shi zai fara muna, sannan sai Malam Mujahid Alhassan Sa'id sai ya rufe muna a taƙaice. Malam Abbas, kai haƙuri, kai za ka fara muna a taƙaice, sannan sai mu miƙa saboda yanayin lokaci, insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malaminmu zan ce ko abokinmu dai duka, don mun same su, su ne a gaba da mu a jami'a ta musulunci. Gashi ya zubo karatu masu yawa, wanda kamar yadda Dr. Aliyu ya ce, wasu ni kaina kwakwalwata sai nazarinsu nake ta yi tun ɗazu. To Allah ya sanya albarka, Allah ya ba da lada mai yawa. Ɗan abin da zan ɗan ƙara cewa kawai kaɗan ne, tunda an taɓo janibin tarbiyya, kuma kusan ita ce babbar matsalarmu a yau. Ba mu da wata matsala babba da muke fuskantar ta a zamantakewarmu na duniya sama da matsalar tarbiyya. Kuma akwai wasu ginshiƙai da muke mantawa da su ne ya sa muke fuskantar waɗannan challenges ɗin. Ginshiki na farko, tarbiyya tana farawa ne kafin lokacin da bawa ya yi tunanin zai yi gida, yana son ya tsara gida ko ya ƙawata gida. To tarbiyya fa tana farawa ne daga lokacin da ka fara nazarin yadda za ka mallaki ko ka kafu ko ka tsayu da ƙafanka. A wannan lokacin ne tarbiyya ke fara. Wace irin matar kake tunanin za ku haɗu ku gina gida da ita? Daga nan ne tarbiyya ke farawa, qabla zawaj. Sannan kuma ba'da zawaj, bayan ka yi auren kuma ya ka tsara yadda tarbiyyar gidanka zai gudana. Tun daga nan ake samun akasi. Shi yasa ina tuna wani malami da ya yi wani littafi ya sanya mishi suna Yukhribuna Buyutahum bi Aidihim. Ɗan ƙaramin littafi ne kutaib haka, Yukhribuna Buyutahum bi Aidihim. Ga mutum ya gina gida, ya zaɓo mace, yana son su bunƙasa, su gina wato wani jil ko wata al'umma, amma kuma a daidai wannan lokacin yana ruguje gidansa da hannunsa bai sani ba. Ta yaya? Za ka yi mamaki. Shine na farko, lokacin da ka tashi zaɓo iyali, maybe ka biye wa kyau, maybe ka biye wa tsatso, maybe ka biye wa matsayi, baka duba shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka na cewa fazfar bi zati din ba. To tun daga nan ka fara samun akasi a tarbiyyar gidanka. Na biyu, da ka zo aka samu juna biyu, na ga babban malami ya shigo, a tattakaice zan yi bayani. Da ka samu, aka samu juna biyu, to wace irin addu'a kake yi kafin ma a samu juna biyu? Don wani lokaci mu da kanmu muke haifarwa kanmu da matsala. Mutum ne ya yi aure, yana sha'awar ya gina wato wata zuriya, amma kuma ya kasa buɗan baki ya fuskanci Allah, ya roki Allah ya ba shi zuriya ɗaya ba. A'a, saboda ɗan karanci ko kuma ɗan akasi da aka samu na jinkirin haihuwar, sai ga mutum yana roƙon Allah kawai Allah ya ba shi haihuwa, kawai Allah ya ba shi haihuwa. Me zai haifa ba ruwan shi, kawai Allah ya ba shi haihuwa. To kaga musiba, wannan musiba ce babba. Dan in Allah ya tashi baka haihuwar sai ya baka kawai, tunda baka roke shi me kake so ba. Yanzu Allah na tuba, cikin misalan da malamai suke buga, da uwar Fir'auna ta san irin Fir'auna za ta haihu a duniya, da ina ji za ta roki Allah kar ta haihu. Amma me kawo wannan? Duk magana ce ta rashin me, ta rashin kulawa da kuma sanin wace irin mace za ka aura. To don haka wannan yana da muhimmanci ɓangaren abin da ya shafi gina tsatso, addu'a.
Addu'a tana da tasiri a harkan zamantakewan aure. Ka roki Allah in ya tashi baka haihuwa, ba haihuwa kaɗai ba, ka roki Allah in ya tashi baka haihuwa ya baka ɗa nagartacce ko ƴa nagartacce wacce za ta hidimta wa addini kuma ta hidimta wa al'umma. To wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen tarbiyya. Sannan kuma da tana da free, tana da access na duk kowane channel da ta so ta kalla, tana da wannan access ɗin. Sannan tana da duk abubuwan da ta shiga Facebook, Instagram, ta shiga ko'ina mata gaba. Sannan kuma 'ya'yanka da ka haifa su ma suna ganin uwarsu tana yi. To kaga ruguje gidanka kake kai baka sani ba take mu'amala, kamar yadda Dr. Faiz ya ce da suwa.